Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya nesanta kansa daga wani rubutun siyasa mai taken Malaki 2027, wanda ke hasashen yiwuwar tsayawarsa takarar gwamna a zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar a ranar Laraba, ya ce an rubuta labarin ne ba tare da izini ba daga ɗaya daga cikin hadimansa, Sa'idu Enagi, tare da jaddada cewa ra'ayoyin da ke cikin rubutun ba sa wakiltarsa. Sakamakon haka ne ministan ya bayar da umarnin fara bincike a kan lamarin, yayin da aka baiwa hadiminsa da abin ya shafa wasikar dakatarwa nan take. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce jam'iyyar PDP tana nan da ranta da kuma ƙarfinta duk da rikice-rikicen cikin gida da suka dabaibaye ta. Jonathan ya jaddada cewa PDP na ci gaba da kasancewa ginshiƙi mai muhimmanci a dimokuraɗiyyar Najeriya, yana mai cewa ita ce kaɗai jam'iyyar siyasa ta asali da ta rage tun daga shekarar 1998. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi baƙuncin mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Kabir Tanimu Turaki, a Abuja. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero ya soki sabon dokar haraji da gwamnati ke aiwatarwa, yana mai cewa ba a saka ra'ayin ma'aikata a ciki ba, kuma harajin zai ƙara ɗora wani nauyi akan masu ƙaramin ƙarfi. Ajaero ya ce an bar ma'aikata a gefe da gangan a tsarin gyaran haraji na shugaban ƙasa, duk da cewa su ne suka fi biyan haraji a Najeriya. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emeka Nwite ta amince da bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da iyalansa a kan kuɗi naira miliyan 500 da kuma mutum biyu da za su tsaya musu. A cewar alƙalin, mutanen da za su tsaya musu sai sun kasance suna da filaye a yankunan Asokoro da Maitama ko Gwarinpa, sannan kuma sai sun miƙa dukkanin takardun tafiyar su ga kotun. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya amince da naɗa manyan sakatarori uku a ma'aikatun gwamnatin jihar, ciki har da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya reshen jihar Katsina Hassan Dan Ali. Bayanan hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikatan jihar Falalu Bawale ya fitar. A cewar sanarwar, sauran mutum biyu sun haɗa da Janedu Muntari daga ƙaramar hukumar Kankara da kuma Yahaya Abdullahi daga ƙaramar hukumar Safana. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce nan ba da jimawa ba Venezuela za ta miƙa wa Amurka gangar mai miliyan 50. Wannan na zuwa ne bayan kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro, wanda a halin yanzu ake masa shari'a a birnin New York. Sojojin Amurka sun kai hari Venezuela a ranar 3 ga watan Janairu, inda suka kama shugaban ƙasar da matarsa a wani samame da ya girgiza duniya tare da haifar da ra'ayoyi mabambanta a sassa daban-daban na duniya. Takaitattun labarin kenan. Kar ku manta ku follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.